Mahaɗin Rayuwata babi na 5. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin na karatun littafin Hausa, wanda muke ci gaba da karanto muku littafin nan mai suna Mahaɗin Rayuwata, littafin marubuciya Fatima Sunusi Rabi'u. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin littafin Mahaɗin Rayuwata babi na 5. Keke Napep na tara a bakin titin layinmu, na masa kwatancen inda zai sauke ni kamar yadda Nusaiba ta yi min. Bayan mun kai na ɗauki kuɗinsa na biya sa, waige-waige kawai nake yi ganin manyan gine-gine. To wanne ne gidan? Na tambayi kaina. Tafiya na fara a hankali zuwa Brown Gate domin ta sanar min kalar gate ɗin gidan da kwanon gidan. Na fi ɗaukaka zaton gidan ne, don haka kai tsaye na nufe sa. Hannu na sa na fara bugawa, sai da na buga sau 5 sannan mai gadin ɗin gidan ya leƙo ta ƙaramar ƙofa. Lafiya ya tambaye ni, na ce don Allah nan ne gidan su Nusaiba Hassan? I nan ne, ya bani amsa. Na ce gurinta na zo, ni ƙawarta ce. Gurinta na zo, ƙawata ce. Kallo na yi sama da ƙasa, ina zuwa bari na sanar mata. Har ya wuce sai kuma ya dawo. Wa zan ce mata? Na ce Hauwa'u Sa'ad Kabir. Ya juya tare da rufe ƙaramar ƙofar. Ina nan tsaye wajen minti 5 sai na ji an buɗe ƙofar. Nusaiba ce ta fito, tana gani na ta rugo da gudu ta rungume ni. Oyoyo Amira ta, yau ke ce a gidanmu, lallai kin yi min bazata. Muka ɗunguma zuwa cikin gidan. Mai gadi ya bi mu da kallo. Gaskiya na yi mamakin ganin irin gidan su Nusaiba. Yayanta masu kuɗi ne sosai. Na ƙarshe gaskiya ya haɗu. Muka shiga babban falon gidan, mahaifiyarsu da yayinta duk suna falo, kasancewar cikin hutu muke, kowa yana gida. Har ƙasa na duƙa na gaishe ta da sauri ta ɗaga ni tare da zaunar da ni kusa da ita tana amsawa. Cikin fara'a na gaishe da babbar yayarsu Salma da Shahid. Na gaishe da babbar yayarsu Salma da Sayyid sai Faruk, dukansu suka amsa cikin fara'a da sakin jiki da ni, da yake na ɗage niƙaf ɗina tun da na shigo. Salma ta ce, wow, daman haka Amirar taki take? Ai muna shan hirarki gurin Nusaiba. Sayyid ya ce gaskiya ta ci a koɗa ta. Irin wannan kyau haka? Faruk ya ce gaskiya ne Amira, muna shan zancenki a gurin ƙanwarmu. Murmushi ne ɗauke akan fuskata na kalle su na ce, na gode. Salma ta ce, kin ga mu fa mun san ki tuntuni a bakin ƙanwarmu, don haka ki saki jikinki da mu kamar yadda Nusaiba ke yi a gidanku. Kiɗa kai kawai ne ina murmushi. Nusaiba ta ce, kun san na ce muku ƙawartawa ba ta da yawan surutu. Ummansu ta ce, kun zo kun cika yarinya da surutu, don Allah Nusaiba kai ta bedroom ɗinki ki zo ki kai mata abin motsa baki. Kamar tana jira ta kama hannuna muka nufi ciki. Wayewar 'yan gidan su Nusaiba ta burge ni da yadda suka ja ni a jiki. Gashi ba laifi su ma kyawawa ne. Alhaji Hassan Muhammad shine sunan mahaifinsu, mai arziki ne sosai, daga shi har matarsa Hajiya Bilkisu 'yan boko ne sosai. Babban ma'aikaci ne domin likita ne wanda ke aikinsa a ƙasar Amerika. Hakan ya sa bai cika zama nan ba. Sannan yana da babban asibiti a nan wanda ya zuba ƙwararrun ma'aikata. Ita kuwa Hajiya Bilkisu koyarwa take a jami'ar jihar Kaduna. Babbar 'yarsu ce Salma, sai Sayyid, sannan Faruk, ƙaramarsu ce Nusaiba. Dukansu karatu suke. Mahaifinsu mutum ne mai matuƙar ɗaukar ilimin boko don ɗan ƙa'ida ne na ƙarshe, sai dai akwai shi da kirki da son mutane in dai ba za ka kushe karatun boko ba. Hakan ya sa yaran nasu duka suna da karamci, suna ɗaukar jama'a, ba ruwansu da kai mai kuɗi ne ko akasin haka. Ko waye Allah ya haɗa su zama da su, sun iya mu'amala da mutane. Bayan sun zauna ya kalli Nusaiba ya ce, gaskiya Nusaiba 'yan gidanku suna da mutunci. Murmushi ta yi ta ce, Amira kenan, amma fa na yi mamakin ganin ki. Da kina tunanin ba zan iya zuwa gurinki ba ne? A'a, ni dai ban ce ba. Ina yaya Bashir? Murmushi na yi na ce yana gaishe ki, ga ma saƙonki da ya bani. Na miƙa mata ledar Hannuna. Amsa ta yi da sauri tana murmushi, buɗewa ta yi, niƙab ne muka gani guda biyu da safa biyu suna ta ƙamshin turare. Sai wata takarda, buɗewa ta yi a fili ta karanta abin da ke ciki. Assalamu alaiki, da fatan kina lafiya Nusaiba, ga wani aiki na baki, amma don Allah ki daure ki dinga sakawa domin fuskar ki mai tsada ce, ba kowa ya dace ya dinga ganin ta ba. Idan na faɗi abin da bai miki ba a min afuwa, daga yayanki Bashir. Murmushi ta kama tare da runguma takarda a ƙirjinta, a fili ta ce, Dole in koyi sawa yayana, daman ina son in saka sai gashi ka saya min, nagode sosai. Binta na yi da kallo cike da mamaki kafin na ce, wai me ke faruwa ne tsakaninki da yaya Bashir? Abinku ya fara ɗaure min kai fa. Dariya ta yi sosai, mu bar maganar, zaki sani idan lokacin sanin yayi. Ta fice, na bita da kallo tare da kaɗa kai. Abin ciye-ciye da shaye-shaye ta kawo min, don ina ci muna hira. Wuni guda nawa na sai ranar sai yamma sannan na yi haramar tafiya. Takarda ta rubuta min wai na kai wa yaya Bashir. Umman su kuwa wata leda ta bani, ban san meye a ciki ba. Ita ma Anti Salma ta bani ta kyautar. Godiya na yi sosai. Umma ta ce direban sai ya mayar da ni gida. Bayan na koma na bawa Anna da Maryam da yaya Bashir labarin karamcin 'yan gidan su Nusaiba sosai. Sannan na ba su saƙon Nusaiba, sannan na nuna musu abin da Umman su da Salma suka bani. Maryam ce ta buɗe ledojin na Umma turaruka ne da kayan kwalliya. Anti Salma kuwa dogayen riguna ta bani masu kyau da tsada kala uku. Gaskiya suna da mutunci sosai Nusaiba. Yaya Bashir ya kira, da yake yana da lambar ta, anan suka haɗa Anna da Umma. Anna ta mata godiya bayan sun gaisa ta ce babu komai, da Amira da Nusaiba duk ɗaya suke a gurinta. Ranar Asabar na dawo Islamiyya na ji ana kiran sunana, ko ban waiga ba na san wane ne domin muryar sa daban ce. Ba zan iya mancewa da ita ba, murya ce da a kullum nake son sake ganin mai irin ta. A hankali na juyo tare da ɗaga niƙaf ɗina, ido muka zuba wa juna na tsawon wasu mintuna. Da sauri na yi ƙasa da kaina domin kwarjinin Almansur da yawa yake, murmushi kawai ke fita daga fuskata. Gaskiya na yarda Almansur ya shiga zuciyata kuma bana tantama. Ƙarasowa ya yi kusa da ni, shi ma murmushi ne yake yi. Ta sakar min, anya kuwa Amira kina tunanin Almansur? Da da hali cewa zan yi mana, amma saboda kunya sai na ƙara ƙasa da kaina tare da furta, ina wuni? Ya ce lafiya ƙalau gimbiyata, gaskiya Amira sonki ya yi min yawa. Kwana biyun nan da ban ganki ba zuciyata ji nake kamar za ta fashe, ke ce mahaɗin rayuwata. Da sauri na zaro idanuwana sai kuma na langabar da kai cike da shagwaɓar da ban san ina da ita ba, na ce ni ma fa haka, sai kuma na yi saurin rufe fuskata da tafukan hannayena cike da kunya. Shi ko wani murmushi yake saki tare da zuba min rikitattun idanuwansa yana kallo na. Ya ce to me abin kunyar tawan? Laifi ne don kin sanar da ni sirrin da ke zuciyarki? Sake shagwaɓa fuska na yi ban ce komai ba. Yi murmushi, hakan na ƙara miki matuƙar kyau Amira ta. Ki amince na sami baba da maganar mu, ban so nan gaba a samu matsala. Kallon sa na yi na ce Almansur ina da burin karatu mai zurfi. Ya ce da kyau, to me kike son karanta? Na ce doctor. Wow! Ki ce wow, gaskiya za ki yi kyau da doctor, sai dai kar ki damu a gidana za ki yi hakan. Kallon sa ne da sauri matsowa ya kusa da ni tare da kama hannuna. Shock ɗin da muka ji daga ni har shi ya sa shi sakin hannun nawa da sauri. Ƙasa na yi da kaina, bai dandara ba ya sa hannu ya ɗago fuska ta, zuba min ido ya nema shi nake kallo, ya ce ina son ki da yawa Amira, please ko da nan gaba ne kar ki guje ni. Ƙwace fuskata na yi daga riƙon da ya yi min na ce muna tare ai ba a raba hanta da jini. Sai kuma na sa hijabi na na rufe fuskata, ƙarasowa ya kusa da ni. Kunyar kina burge ni Amira ta. Murmushi kawai na yi muka jera tare zuwa ƙofar gidanmu. Jin kiran sallah ya sa ya ce bari na wuce, an jima na dawo. Zaro ido na yi sai kuma na girgiza kai, a'a sai dai gobe. Saboda me? Ya tambaye ni. Na ce ba za a bar ni ba. Oke, ki bani nambar ki zan kira ki. Sake waro ido na yi. Namba? Ni bani da waya. Wata ƙaramar waya ya ciro ya bani.
Bin hannunsa na yi da kallo ina girgiza kai, idan aka gani da ita za a dake ni. Ɗaure fuska yayi, "Please Amira, ki amsa, ina son na dinga jin muryarki." Na ce, "To idan na amsa, kai da me za ka kira ni? Ba da ita kake amfani ba?" Ya yi murmushi, "Zan sami wata da zan kira ki." Hannu na sa na amsa, sannan na yi godiya. Ya ce, "Ki ce kina so na." Murmushi ya a kwance a fuskata, na yi ƙasa da kaina na ce, "Please." A hankali na furta, "Ina son ka." Ina faɗa na shige gida da gudu, shi abin ma dariya ya basa, ya wuce masallaci. Yau ya kasance cikin farin ciki mai tarin yawa, ya kira Abbas ya sanar masa Amira ta amince da shi. Ya taya shi murna. Saman makeken gadonsa ya kwanta, ya ja fulo ya rungume yana murmushi, fuskar Amira kawai yake gani. Da haka barci mai daɗi ya kwashe shi. Amira kuwa bayan ta shiga ɗaki ta cire uniform ta yi sallah. Daman wayar saƙe take a ƙugunta gudun kada Anna ta gani. Fat ɗin anti ta nufa, bayan ta zauna ta ce, "Anti, yau fa mun haɗu da Almansur." Tashi zaune ta yi don har yanzu bata gama warwarewa ba, ta ce, "Da gaske?" "Wallahi kuwa," na ba ta amsa, sannan na ciro wayar da ya bani na nuna mata. Zaro ido ta yi tana jujjuya wayar, ta ce, "Amira, shi ya baki?" Gyaɗa mata kai na yi alamar i. Na ɗaura da cewa, "Wallahi sai da na ce ya bar shi amma ya ƙi, wai yana so mu dinga gaisawa." Anti ta ce, "Amma ya sanar miki ko shi waye?" "A'a," na ba ta amsa. Ta ce, "Kin san kuɗin wayar nan?" Na ce, "Mm." Ta ja numfashi, "To za ta yi 80,000, ga ta ƙarama ba nauyi amma akwai tsada." Ai ban san lokacin da na zaro ido ba na ce, "80,000, anti?" Ganin rikicewar da na yi ya sa anti cewa, "To meye na rikicewa? Kin san ko shi waye?" Jikina bai daina rawa ba na ce, "Amma ko shi waye ya bani wannan wayar?" Ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, zan yi bincike, zan gano mana ko shi waye." Kunna wayar anti ta yi, babban hotonsa ne a fuskar wayar, ya yi kyau sosai. Miƙo min ta yi bayan ta shiga ta zuba masa ido. Bayan ta tashi na zuba masa ido, lallai Almansur kyakkyawa ne kamar wani balarabe. Ban san lokacin da na saki wani ƙayataccen murmushi ba. Cikin ƙanƙanin lokaci muka yi wani mugun sabo da Almansur, yana kirana sosai muke waya. Haka yana zuwa gurina, har zuwa lokacin babu wanda ya san ina tare da shi. Daga ni sai anti, ko da Nusaiba na kasa sanar mata, amma ina son sanar mata. Duk da yana damuna, yana son ya yi wa babana magana akan sayan ya san da zamansa, amma ni na ƙi yarda, maganar Anna ce ke yawan dawo min. Haka ya sa na kasa ba shi dama har zuwa wannan lokacin. Ni kaina na yarda ina son Almansur sosai, duk da idan muna tare i sai a'a ce ke shiga tsakaninmu. Kalandun bikin yayar Zaliha ne Zalihar ta kawo wa ƙawarta Ramla, suke ta rabawa a class ɗinmu, domin yanzu haka sauran sati 2 bikin. Sosai aka shirya shagulgula, 'yan aji sai ɗoki. 'Yan aji sai koɗa angon suke, haka yasa Zaliha sai ƙara hura hanci take. Ta ba wa Nusaiba, bata buɗe ba sai da aka yi break, tana buɗewa ko ta ce, "Wow, lallai ba ƙarya, dole Zaliha ta dinga koɗa angon nan. Wallahi ya haɗu, duba ki gani ƙawata." Juyowa na idanuwa na suka sauka akan kyakkyawar fuskar Almansur. Ƙirjina ne ya fara dukan tara tara. Ban san lokacin da na sake waro idanuwa ba, a fili na furta, "Na shiga uku. Almansur." Da sauri Nusaiba ta kalle ni, ganin irin yadda hankalina a lokaci guda ƙanƙani ya tashi. Ta ce, "Amira, lafiya kuwa?" Da sauri na fara daidaita nutsuwata na ce, "Lafiya samir," na ce mata ina basarwa. Sake kallo na ta yi, "Ko dai kin san angon ne?" "A'a," na ce mata tare da amsar kalandar, na ce, "Ki ara min." Duk ƙoƙarin Amira na ganin ta san wani abu, ƙin sanar mata ta yi, ba wai don ba ta son ta sani ba, sai dai a yanayin da nake yanzu ba zan iya sanar mata komai ba. Ina komawa gida, ko ɗakin mu ban shiga ba, na wuce gurin anti. Tuni na fara hawaye, na wurga mata kalandar cikin kuka na ce, "Anti, daman Almansur ashe yaudara ta yake, kin gama ya kusa aure ya tare da yayar wata 'yar ajin mu." Buɗewa anti ta yi, sai kuma ta ce, "Tabbas shi ne. To amma me yasa ya hakan? Bana so ki yi saurin yanke masa hukunci Amira, ki bari sai kun haɗu ki ji gaskiyar maganar." Sannan zaunawa ne ina kuka, anti na rarrashi na. Da yamma na dawo Islamiyya, muka haɗu da Almansur kamar kullum. "Gimbiya ta Amira," murmushin ƙarfin hali na yi na sakar masa kafin na ce, Ina wuni, ya amsa cikin fara'a ya ɗaura da cewa yau na ganki wani iri ne kamar baki da lafiya. Numfashi na ja, na ce ni kuwa don Allah kana da wa ko ƙani? Ya ce a'a, ai na sanar miki ni kaɗai iyayena suka haifa. Na ce wallahi wani na gani kamar taku ta ɓaci. Zaro ido yayi, a ina? Jakata na buɗe tare da ciro kalandar na miƙa masa. Yana buɗewa ya sake zaro ido tare da ɗago kansa ya dube ni. Ni kuwa tuni na fara zubar da hawaye. Ya ce tabbas ni ne Amira, amma wallahi auren dole za a yi min. Ban sanya aka yi ba ta samu hotona ta yi min wannan haɗin, amma maganar gaskiya ba ni na bata ba. Cikin kuka na ce kana nufin aurenka za a yi da gaske? Wata za ka aura? Me yasa tun farko baka sanar da ni ba? Me yasa ka zaɓi yaudara ta? Me yasa sai da na amince maka sannan ka zo min da wannan zance? Fashewa na yi da kuka tare da duƙewa a gurin. Da sauri ya ɗago ni, sai ga ni a jikinsa. Wani irin shock muka ji, da sauri ya sake ni zai yi magana na ruga gida da gudu. Amira, Amira! Ina jin sa na yi shigewa ta. Anna tana tsakar gida, na shigo, kallo ɗaya na mata na yi wucewa ta fat ɗin anti. Ita ma da ido ta bi ni. Jikin anti na faɗa wacce tuni ta ruɗe. Amira, me ya faru? Take tambaya ta kasa ce mata komai na yi sai kuka. Rarrashi na ta fara, da ƙyar na yi shiru amma ban daina shashsheƙa ba. Me ya faru? Ta sake tambaya ta. Anti daman ashe shine, wallahi Almansur ne, shine zai yi aure, zai auri yayar 'yar class ɗinmu. Zaro ido ta yi kafin ta ce shi kuma shi ne ya sanar miki haka? Gyaɗa kaina kawai na yi domin maganar ma na kasa. Ita ma tagumi ta yi cike da damuwa. Zuwa can kuma ta ce amma ya kuka yi da shi? Turo baki na ya gaba, hawaye na zubo min, na ce ni yana sanar mini shine na yi wucewa ta, yana kira na ban kula shi ba. To me zan ce masa? Anti ta ce a'a Amira, yana da kyau ki saurare shi mu ji uzurinsa. Sake turo baki ne na ce ke dai anti bari kawai. Ta ce ba za a yi haka ba, idan kun haɗu ki saurare sa. Gyaɗa mata kai kawai na yi tare da miƙewa na nufi fat ɗinmu. Ina goge hawayena, ina shiga ɗaki Anna ta bi ni da kallo. Bayan na cire uniform na yi alwala na idar da sallah, Anna ta dube ni, ke lafiya ɗazu kika shigo kina kuka? Kallonta na yi da sauri domin ni ban ma lura da ita ba lokacin idanuwana sun rufe da kishi. Na ce ba komai. Me kike ɓoye mini Amira kwana biyun nan? Na ce ni fa Anna ba ni da wata damuwa. Ta a baki ta bata ce komai ba. Almansur ko ranar kasa barci yayi domin yayi ta kiran namba ɗin Amira ta ƙi shiga. Sosai hankalinsa ya tashi da hakan, yana cikin damuwa mai tarin yawa. Washe gari ko tun asuba da ya idar da sallah yake masallaci, sai wajen 9 ya shigo a falo ya tarar da Momi da mahaifiyar Rahina sai Rahinar da Zaliha. Tana ganin sa ta miƙe da sauri, Almansur kai fa muke jira. Ko kallon inda suke bai yi bai haye sama da sauri ta bayansa. Hajiya Salama ta ce kai wannan yaro haka yake da girman kai, ni wallahi ma tsoro yake bani. Momi Asibi ta ce rabu da ɗan kan uban, wallahi ni ce azalin yaron nan, zai san da wacce yake yi. Ta ja tsaki da numfashi, ji nake kamar ta bisa ta shaƙe sai ya mutu kowa ya huta. Rahina kallonsa ta yi bayan ya zauna saman bed. Haba Almansur, da kai fa nake, me yasa ne kake min haka? Bikinmu bai kai sati 2 ba, yana da kyau mu kammala duka shirye-shiryenmu da wuri. Wani kallo ya mata sai da 'yan cikinta suka kaɗa ganin yadda idanuwansa suka yi wani ja, duk ya fi ɗaga mata hankali. Cikin muryarsa mai sanyi ya ce please Rahina, ki fita ki bani guri. Ganin yadda ya yi magana cikin sanyi ya sa ta gane ba lafiya Ilmansur ne zai mata magana haka. Zaunawa ta yi kusa da shi tare da kamo hannunsa. Da sauri ya tashi kusa da ita tare da zare hannunta daga nashi. Ita kuwa jin hannunsa a nata har ta fara rikicewa kasancewarta mai saurin sha'awa. Balle Almansur da take kwaɗayin kasancewa tare da shi. Kallon ta yi ganin irin kallon da take masa mai cike da sha'awa don ko magana ta kasa. Bari mu dakata a nan, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Mun gode.